In ka gan shi ya mutu kyakkyawan mutuwa, kuma ka san shi rayuwar shi ba mai kyau ba ne, wanda ka gani kenan, ba ka san wanda ba ka gani ba. To idan kai da kanka kai ka san baka kyakkyawan, me yasa za ka yaudari kanka? Ba za ka yaudari kanka ba. Sai ka tsaya ka yi abin da Allah ya ce. Allah ya ƙara mana son annabi. Mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu muka tsaya muka halarci wannan taro da yan uwa domin Allah. Ruwa bai hana mu fita ba, ruwa bai hana kowa fita ba, wanda Allah ya bashi ikon tsayawa. Har a yanzu akwai na nesa, yadda yake akwai na nesa, duk ruwa bai hana kowa ba. Kuma wannan maulidin yadda aka yi shi ko ina ma haka za a yi ta yi shi. Albarka da sau ruwa bawa Allah ne, kuma bayan Allah ne. Saboda haka ya zo ya harkar shi mai harkar, ya zo ya nashi in za in ya ga abin da ya yi ya kuke ya mashi son annabi ne, shi ma ya shigo ci. Eh, mu ne biki tare da shi. Allah ya ƙara mana albarka annabi, ya ba mu damina mai albarka. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka mu takaddimu da alkhairi. Ina so kafin mu yi addu'a, shi Malam Yahaya daga cikin kwamitin nan, da halin da yake ciki kowa ya sani, masoyi dan uwa ne. Eh, alhamdulillah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Sauran yan uwa duka Allah ya ba su lafiya. Kada mutane su riƙa ɗaukar wato wani jarabta na Allah a wajen wani bawa wani aibi ne, babu shi, ba aibi ba. Allah da ya tashi gwada mutane sai ya sa mun talauci, ya sa maka talauci, ko ya sa maka ciwo, ya sa ma wannan. Duk waɗannan abubuwan abin da Allah ya jarabci annabawa da shi, ba ɗan adam ɗin da aka jarabce shi da irin wannan. Babu shi, babu shi. Wani masoyin manzo Allah, don haka zan gaya masa, ya ce shi wallahi ƙarya ne, annabi bai mutu ana bin sa bashi. Son shi da annabi da yasa ya faɗi haka. Mutane duka da sayar malamai sun ce ma annabi manzo Allah ya rasu ya tafi ya bari akwai bashi a kansa. Su salihan bayan Allah wanda suke son annabi da sun suka tabbatar da wannan ba wani abu wajibi ne suka ɗauka kawai. Kar ka zo don kaga kana cin bashi ko ana ɗauka ko ka barka a ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ka zaci Allah baya son ka. A Allah ba, Allah ba ci baya son Allah fa duniya a wurin shi da banza da ita abu ɗaya ne. Banza, ka san banza? Me banza? Ba muna taka ƙasa ba? To ai ba wurin kamar yadda ka taka nan banza ne. Shi yasa ka taka shi ai. Inda yana da kima ai ba za ka taka shi ba. Ko za ka taka? Wai da Allah ya gama halittar duniya sai ce kai, a halittun Allah wane ne da kankanta? Shi ya kamata ma a ba duniyar nan. In Allah ya duba duba sai ce yawwa sauro zo. Ce to ga duniya na yi ta. Ki siya. Ni Allah kuma a halittun a bayan gari ne zan sai duniya, su duniya ta fa da ɗaya ta ba. Girman ta kai ne kake cewa ina abu wasi'a. Ni ne zan siya, sai ce kidan siya zan siya miki. Aka yi aka yi a ya gagara. Allah sai ta ce Allah ko da bai zan siya, sai ce siya da fifike guda ɗaya cikin fifiken. Saboda haka shi yasa zaka ji malamai na cewa ai duniya ba ta wuce kimar sauro, fiffiken sauro a wajen Allah. Duniyar nan idan Allah bai baka kuɗi ka ci dankali da safe ba da kwai, ko kuma baka sa menene ne ko baka da menene ba, shi kenan sai ka danganta Allah da baya son ka. Ayyuka a ɗan adam mutum ba ai soyayya ne. Aka jinkirta maka sai ka shiga. Allah fa da ƙarfi ke tura mutane aljanna ba. Da ƙarfi. Shi yasa manzo Allah ya tashi bayani sai ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Dukkan ku aljanna za ku ji, duk wanda ka gan shi a wuta shi kai kanshi. Amma Allah bai sa shi a wuta ba. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana dauriya, Allah da ya nuna mana na bana lafiya, ya nuna mana bana lafiya. In rayuwar mu ya kai, in kuma Allah ya ɗauki rayuwar mu, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya rufa mana asirin mu. Duk wanda ya zo wannan wurin yana da wani buƙata ta duniya ko ta lahira, Allah ya biya masa buƙata. Duk abin da kake so a duniya ka roƙi Allah, kada ka yi shakkar roƙon shi. In ya so ya baka, in bai so ba kuma shi kenan sai canza maka alkhairi. Amma dai buƙata ɗaya ne ko biyu ba a roƙon Allah. Kar ka ce mai da kai annabi, kar ka ce kada ka shiga. Kar ka gaya ma wannan Allah wannan. Kar ka ce kai ya bai da kai annabin Allah. Kar kuma ka ce kai kada ka shiga. Kar ka ce wa Allah wannan. Wannan Allah ya riga ya rubuta ma kansa wannan. To duk abin da Allah ya rubuta ma kansa kuma wannan abin ya riga ya tabbata. Afa in mitta fahumul khalidun, tunda dai kaga annabi ya tafi, to fa kowa ya shirya kawai, kowa ya haɗa kayansa. Mun gode ma Allah da ɗan tafiyan da muka yi.